Yana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda muka kasance a cikin wannan walima na taya 'ya'yanmu, jikokinmu murnar samun auratayya, watan Hafsa da Sa'adatu. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duba da irin matsaloli da ake samu, idan muka duba da irin matsalolin da muke samu, auren raki, ana aure lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo. Amma wannan aure da ake yi, idan muka duba muka gani yanzu, misali, kamar misali da zan bayar a garin Gombe nan da muke ciki yau, ana anticipating gobe a fadan Sarkin Gombe za a ɗaura aure ɗaya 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 har guda 150. Wannan shine na cikin garin Gombe na fada, banda wasu ƙauyuka da wurare daban-daban kuma da ba a sani ba da garuruwa. Amma auren ana ɗaurawa, wani za a samu auren ya mutu bayan sati, wani wata, wani za a samu auren ya mutu bayan watanni, wani ta yi ciki, wani da yaro ɗaya, sai a ga yana mutuwa. Kowace mace burinta shine ta zauna lafiya a gidan aurenta. Kowane mace burinta shine ta zauna lafiya a gidan aurenta. Iyayenta suna mata addu'a Allah subhanahu wata'ala. Burinsu shine ƴaƴansa, ƴaƴan maman, ƴaƴan baban, ƴaƴa su aure mazajen aure na gari. Shine burin kowa. Yar ita ma ko tana mummunan halayya, burinta shine ta aure mijin aure na gari. Haka shi ma mijin da za ta aura, burinsa shine ya aure matan aure na gari. Kowa ana magana yau yaranmu da za ki zo ki counseling ɗin yaranmu, ki ɗebo yara ki zauna da su, ki counseling ɗinsu, tambayi yarki ko ƙanwanki ko yarki, ki tambaye ta wani irin miji take aura. Wallahi ansan da za ta baki, za ki ji abun mamaki da abun tsoro. Kwata-kwata ba mu san meye auren ba. Maza ba su san aure ba, mata ba su san auren ba. Yarinya za ki ta buɗe baki tana ce miki tana son mijinta dogo, fari, kyakkyawa, ready made, kada ta wahala, kaza kaza. Babu Allah ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amarin aurenta. Abinda kawai ya sky, idan ba za ku je ku tashi. Don't waste my time, please. Tana burin mijinta babu Allah babu ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Namiji zai cika cewa ina son mata mai mirror, mai tires. Ba za ku gane ba. Mirror shine tana da fiska, tires shine tana da hot legs, tana da shape ɗin Coca Cola. Ya dinga describing wani abu na banza da wofi, bai ma san me auren yake ba. Bayarwa Allah, bawan Allah, bar mu duba mu gani wace irin mata ce ta qualifying ka aura, kuma wani irin namiji ne ke ya qualifying ki aura. Yau muna da 'ya'ya, muna da iyaye. Idan an tashi za a yi training ɗin 'ya'ya maza, 'ya'ya maza, musamman mu iyayen arewa, za ka ga yaronki yana zaune bai iya shara ba, bai iya wanke-wanke ba, bai iya wanke wa mahaifinsa, bai iya wanke wa mahaifinsa kaya ba. Idan ciyawa ta fito a gidansa ba zai iya ba. Babansu manomi ne, gashi nan an garman ɗa namiji, sai dai ya je ya biya masu aiki su zo su gyara masa gona. Yana zaune, kayan shi ya tara su ilimi guda kaman kayan wanki ko gumaman Saudi Arabia. Idan ya tashi za su tafi yawo, sai ya ɗauko guda ɗaya ya wanke, shanya, in babu ya buɗe fanka yana ta korawa ya sa kwanan abinci. Idan ya ci abinci a ɗaki, sai ki ga ya fito da shi wani kwanan har tsutsa zai yana nan ɗakin shi ba shara watanni. Wannan shine irin yaron da za mu ɗauki 'ya'ya mu bashi ya je riƙe miki 'ya, yayi koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Iyaye mata, kakanni mata, idan muka fito aka ɗaga ido aka kalla wannan yaron, sai ki ji ana cewa to an mai da shi namiji in an samu mai shara a gidansu, an mai da shi mace, namiji ne fa, tashi abinka kamar aikin nan. Sai ki ga ya tashi gal gal gal. Yaro ya saba ana sa shi aiki sai tafi gidan kakansa ya je ya kai kara. Yara sun zama mara zuciya. Amma a haka bai iya komai ba, babu sana'a, makaranta bai san komai ba, yana zaune a wurin. Amma a haka yana zaune sai ka ji ya daga baki yana cewa ni ina so wallahi idan na yi mota Ferrari, Ko Ferrari ko Ferrari ko mai sunan motar, ya zauna ya ce wannan motar irinsa nake so, ga abin da nake so in zama. Yana kirge-kirgen banza a titi, bai kulla ba. Daga wannan sai ya fara satan kuɗin mahaifiya a gida, ya ɗiba, abokanai su koya masa shaye-shaye, ya fito ya zama wani iri. Idan ya zama kuma an juma, sai a ɗan ɓoye yana shaye-shaye, babu sallah a jam'i, babu haɗuwa, babu komai. Sai kiga an ɗauki 'yar mutane an bashi wanda aka sha wahalar training ɗinta. To, cikin siffa na mumini namiji salihi, wanda idan muka duba yau, ga mu mata ne muka taru a nan, maza nawa ne ake waliman su idan an yi aure? A ce in an ɗaura ya walima ko kuma a yi counseling ɗinsu, misali a kira maza idan za a yi aure, a samu counseling school ko malamai masu counseling, akalla ba ƙasar ba, ko da na wata ɗaya ne, a samu su ba da yara maza training. Kullum ke ne za a je a kaya miki ki yi girki, ki yi tsafta, ki yi shara, ki yi wanke-wanke, ki yi kaza, ki yi kaza, ki gyara kwalliya, kar ki bar gidanki da datti. An gama gyara ki, kin zama standard mata to that level da ake alfahari da ke. All of a sudden sai kawai a ɗauke ki a bashi wannan mijin da bai iya fatiya mai kyau ba, sallah baya yi, idan an zauna da shi magana wannan bai iya ba, sana'a ba shi da shi. Me yasa auren ba zai mutu ba? Saboda bai san me ake nufi da responsibility na ɗa namiji ba. Wannan auren sai ya mutu. Kullum ku gyara mata, kullum ku gyara mata, kullum ku gyara mata, amma ga irin mazan da suke nan ɗin. To yau ki tsaya ki ji, a matsayin ki na uwa, farko abin da za a duba kafin ki aure ɗa namiji, akwai abubuwa, qualities da ya kamata a duba. Ba garabiti ba ne, ba ki zauna shekarun ki su yawa ba ne da ki je ki aure irin wannan ɗa namijin, ya sako ki da ƴaƴa gara gara, ya koro ki, babu wanda zai taimake su, ya taimake su a society. Wallahi ki roki Allah, shekarun ki idan ya kai, Allah ya baki mijin aure na gari, wallahi ya fi miki, ya fi miki. Wannan shine abin da ya kamata mu duba. Cikin abubuwan da ya kamata mu duba, namiji ana son mai imani da taƙawa. Imani da taƙawa. Namiji mai imani da taƙawa ya san Allah, ya san ma'aiki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana tsoron Allah, zuciyar shi is clean. Duk abin da zai yana niyan alkhairi ne, yana mutunta iyayensa, yana mutunta makota. Duk wanda aka ce ya kai matsayin uba, uwa, yana mutunta su. Ya san baffanninsa, ya san gwaggwanninsa, baya kyaman yan uwansa na ƙauye. Wannan yana cikin zuciyarsa. Ba zai iya hurting fly ba, ba zai iya cutar da kuda ba, balle kaza, balle ɗan adam. Haka yake bi saboda tsoron Allah ne a zuciyan shi. Irin wannan namijin za a gani burinsa a rayuwa shine ya gama da duniya lafiya. Duk abin da zai yi yana sanya tsoron Allah a ciki. A gurguje, ɗaya kenan. Na biyu, yana da gaskiya da riƙon amana. Gaskiya da riƙon amana shine in an ce yana da gaskiya a inda yake a gidansu, maman shi da baban shi shaide shi da gaskiya. A inda yake sana'a ko makaranta, an shaide shi da gaskiya. Yana ƙoƙarin kamantawa gaskiya, kuma gaskiyan zai faɗa ta a duk yadda ya kama shi, zai ƙoƙari ya faɗa gaskiya, ba zai yi ƙarya ba dan ya satisfying ɗin wani. Yana ƙoƙarin kare hakkin Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An je an yi training ɗinsa, ya yadda da training ɗin, ya san Allah yake bauta, ya san zai mutu, yana kare abubuwan da ya kamata ya kare. Sannan na uku, akwai adalci da daidaita kowa wurin shugabanci. Daidaita kowa, misali idan aka ce masa yau ya faɗa gaskiya, qulul haqqan walau kana murran wa qulul haqqan walau ala nafsika, zai faɗa gaskiya. Sannan in an zo mace yau, in an zo an ce wani abu ya faru, misali, yayi adalci, ya ji tsoron Allah kan wannan abun, zai tsaya ya ji tsoron Allah ya faɗa gaskiya, ba zai tsaya yana kame kame ba. In ya girma an sa shi shugabanci, dama shugabanci tun daga kankanta yake farawa. Mama za ta yi ƙarya, ya ce, "Mama, ki ji tsoron Allah, ba haka ba ne," saboda bai saba ba. In aka tambaye shi abin da maman ta yi, zai faɗa, abin da baban ya yi, zai faɗa. Ko da za a kashe shi ne, shi yana tsoron Allah, zai yi adalci wajen zance. Sannan abin da ya biyo baya ba ne, ya biyo baya, yana da tausayi da tausasawa. Yana da tausayi da tausasawa. Ba za ki taɓa ɗaukan ɗayarki ba, kin sani yau an ce su ne gang leader ɗin makaranta, ya taɓa kisa a makaranta, ya taɓa fasa ma wani kai da kwalba, ya taɓa yin sara suka, ko ya yi wani abu na rashin mutunci. Ƙarshe sai a ɗauki wannan same yaron, sai a ce ai yanzu ya zama mai kuɗi, ya ɓata ba gan shi ba, shekararsa 5 a London ko 10, ya dawo bai yi aure ba, ya gama destroying. Kin ga 'ya'yansa shegu sun fi a ƙirga.
Sun fi a ƙirga. Ya haifa a nan, ya sa can, ya sa can, ya dawo kawai dan ya zo da kuɗi. A wannan lokacin sai a ce ai yana da kuɗi, ya haɗu, a ɗauke yarinya a bashi. Muna ganewa? Sa'annan sai kuma za a zo irin wannan da bashi da tausayi, da zai iya dukan mace, ya dake ƙannansa, ya taka ƙannansa, zai iya kisa, ba shi da tausayi. Duk lokacin da ya ga abu baya shakkan abin da zai yi. Irin wannan ki ɗauki yarinyar ki bashi, ko uba ya ɗauki yarinyar ya bashi, ku ga ikon Allah. Abin da yasa nake nuna mata, mata mu ne iyayen kwaɗayi. Kawai in da a kawo kuɗi ba abin da ya dame mu. Sai ka ji ana cewa an kawo akwatuna 12. Oh, wannan yarinyar ta yi goshi. Ko ɓarawo ne, ba abin da ya dame ki. Ko ɗan luwaɗi ne, ba abin da ya dame ki. Abin da ya dame ki kawai a zo a yi biki na sharholiya, a haɗa shi da yarinya ta kama hanyar tafi. Shine abin da ya dame ki. Sa'annan abin da ya biyo baya, yana kankan da kai wa Ubangiji. Yana kankan da kai, shi baya ɗagawa, baya ɗagawa, yana bibiyan tsari irin na musulunci, ya bi tsari irin na musulunci, baya ɗagun kai, baya ɗagun kai, ya tsaya a limit ɗinsa. Abin da ya dace yi a matsayinsa na ɗan adam shi ya dace yi. Allah subhanahu wataala ya gaya mana: "Kuntum khairan ummata ukhrijat linnas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Mu ne mafi alkhairin al'umma da aka cire daga cikin mutane. Me yasa? Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Wannan yasa shi yana bin ka'ida na Ubangiji. Abin da ya dace ba zai ji girman kai ba wajen hidima da iyaye da tsaffi da 'yan ƙauye da danginsu. Idan an ce zumunci ne da kowa zai sa da shi, ba zai nema danginsu masu zumunci wayanda su ne masu kuɗi ba ya zumunci da su. A kowa da dangin mamansa da dangin babansa duka 'yan uwansa ne. Sannan yana da haƙuri, haƙuri sosai, yana da haƙuri. Mun sani cewa fushi, fushi, duk mutumin da yake da haƙuri za a gane cewa yana da kishiyan fushi. Baya fushi, kuma ba wai ba za a bata masa rai ba ne, yana da wannan haƙurin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Laisa shadidu bisur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu min al-ghadab." Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya baci. Muna zaune muna ganin maza iri-iri, mu muke ganin 'yan mata wanda muke counseling. Yarinya za ta zo, ki tambaye ta me problem ɗin shi, daga abin da ki gane sai ta ce ya fiye fushi. Nan da nan sai watsa, in an sa drinks akan tebur, in ran shi ya ɓace sai ya buga su ya tashi. Nan kina nera neman ki yana ƙofar gidanku, ya sharara miki mari. Ki sani cewa irin wannan ba mijin aure ba ne. Akan waya, kina gidan mahaifinki, za ki shiga toilet, za ki yi bacci, za a aike ki, akwai network, akwai rashin caji, duka bai baki uzuri da wannan ba. Shi ya yi fushi dan ya kira ki bai ɗauka ba akan uzuri. Ki sani wannan ba mijin aure ba ne. Duk ɗa namijin da ba zai miki uzuri ba, ba mijin aure ba ne. Wannan kenan. Sannan mu sani cewa inna Allah ma'a sabirin, Allah yana tare ne da masu haƙuri. Duk wanda yake da haƙuri yana tare da Allah. Idan kin kasance ko ya kasance ba shi da haƙuri, to ba a tare da Allah. Ana neman mai haƙuri, mai juriya, mai sanin ya kamata. Sannan kyawawan ayyuka. Kyawawan ayyuka wani iri? Yana sadaka, yana sadaka, yana kai abin da aka bashi ya kai, yana tsafta, yana abubuwan da ya dace. Idan ana community work a unguwansu, za a gan shi bai damu ba, yana jami'a ko yana wani aiki ko yana waye, zai kawo hannunsa ya taimaka wa al'umma. Yana kalamai na gari, yana faɗan abin da zai amfani al'umma. Kullum yana ƙoƙari ne ya taimakawa inda yake. Sannan akwai taimako da taimakawa wajen kuɗin Allah ya hore masa, zai yi sadaka, zai taimakawa na ƙasa da shi, zai bi 'yan uwansa ko da ba shi da shi, za ga ɗan 500, ɗan 200 yana taimakawa. Idan ya zo gida ba shi da shi, 'yan uwansa zai iya siya masa kati, zai iya waye, ko da ba yawa, daidai ƙarfin shi. Saboda idan yana wannan taimakekeniyan, cikin ikon Allah wata rana zai riƙe mace ne a ƙarƙashinsa, zai saba da taimako, kuma ke ma zai taimake ki, ba zai ji ƙyashi ba, ba zai rowa ba. Sannan kuma yana da cika alkawari. Idan ya yi alkawari zai cika alkawari, domin yana da cikin mahimmanci mafi gane kyawun ɗan adam, cika alkawari yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, domin alkawari abin tambaya ne a wurin Allah. Sannan mu sani cewa dukkanmu na mu sani makiyaya ne. Dukkanmu na makiyaya ne. Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. So mu yi ƙoƙari mu riƙa riƙe alkawari. Alkawari is very important. Alkawari is very important. Sannan abin da ya biyo baya shine me yana da ibada. To crown it all, yana da ibada. Za a san masallacin da yake sallah, za a je a ga masallacin da yake sallah, An san yana da ilimin addini. Wannan abubuwan duk ya haɗa. Abin da ya sa na raba su kaɗan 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 haka, mun ga yadda lokaci ya yau, mun ga abin da ya faru. Mu sani cewa shi wannan ibada da zai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma duk irin mijin da zaka aura, yace: "Idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu," yace, "fazawwajuhu, illa," yace, "takun fitnatu fil ard wa fasadin kabir." Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Na faɗa, na sake na faɗa, time without number, da ilimi da addini, they are two different things. Akwai wanda yake da ilimi ba shi da addini, akwai mai addini ba shi da ilimi. Akwai wanda yake da ilimi ba shi da addini, akwai mai addini ba shi da ilimi. Muna ganewa? Akwai wanda yake da addini kuma yana da ilimi. Abun nufi shine za a ga mutum malami ne, ya haddace Kur'ani, ya san littattafa, amma ya koma yana bokanci, ko a gan shi da wasu irin kaba'irai, ya halayya marasa daɗi, yana aikata su, yana aikata su. Aban a ce ɗan gidan wani ne wannan, ai in aka ce ɗan gidan wani ne, shikenan, ya qualifying, ya qualifying. Bayan ya rabu da baban shi ya fi shekara 10, shekara 15, ya fara rayuwa a wani guri, yana zuwa sai a ce ya qualifying. Idan aka zo sai a samu ashe ya fara shaye-shaye, ko baya sallah, azumi ma wani baya yi, baya komai, sai a amfani da baban an ɗauki yarinya an bashi. Wannan shine binciken da za a yi. Bincike kullum ina faɗa, kafin a yi bincike, bayan an yi na iyayen, baban ya rike mutuncinsa da kimarsa da darajarsa har ya zo matakin da ya kamata ya zauna. Wannan yaron duk inda yake a bi shi, a je a ga wani masallaci yake sallah, wane ne abokanansa, su waye abokanansa da yake hulɗa da su. Dole sai an bi an tambaya, a duba a gani yanayi shi ɗin nan, wannan ɗin mene irin mu'amala yake, mene neman mata ne ko ya yake, sana'an da yake yi na halal ne, aikin da yake, ofisin da aka bashi, a je a duba. Shi yasa kullum nake respecting din SS. SS yana daga cikin aikin SS, yana cikin aikin da nake respecting ni a rayuwa idan suka tashi aure. Kuma abin da ya kamata kenan mu yi, mu koya mu musulmai. SS in za su yi aure, kawarki sai an ji an tambaya wace ce kawar, sai an tambaya, a je a tambaya ina ne gidanku. Idan kin fiye surutu ma, za a zo ne a nemi wata SS officer a hada da ke ku yi kawance. Surutu wannan, in kin biya surutu baki da sirri, to wallahi ba za a yi auren ba, ba za a yi auren ba, sai an bincike ki sosai. Amma za mu zo baya sallah, sai ki ji an ce sai ya zo fa ya zauna, mama na zo na yayi, na ce Fatiha, wannan ya yi wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bai iya ba. An yi na yi atishawa, na ce alhamdulillah, yarhamkillah bai iya faɗa ba. Duk wayannan bai iya ba. Ya tashi zai shiga bayan gida, ya shiga da kafan dama, wannan ma bai iya ba. Duk irin wayannan, amma kawai saboda yana bada kuɗi, ke da Allah zai gyaru, ana ta murna. Ba a san life contract bane. Ƴaƴan da za a haifa su ne tashin. Kuma kina complain cewa mijinki ba mijin kirki bane, kina complain cewa an cuce ki, an yi magana ɗaya sai ki ce wallahi mazan nan dai Allah ya rufe asiri, auren yanzu ai sai manage, kowa auren yake yi, ko mu ma auren muke yi. Yawa ki sani, gwara mutum yana da halin kirki, idan ya taba ki a gidan aure, kin san kina auren don Allah ne. Mun gane wannan? Kin san kina auren don Allah ne. Sannan abin da ya biyo ba shine da ya kamata mu duba ita macen ita karan kanta. An ce auren yana samun matsala, wannan kaɗan kenan daga ciki. Yana da sana'a, ba ɓarawo ba ne, ba mazinaci ba ne, wannan zai iya rike ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba ku aure namiji mai addini ba da hulk da kyawawan halayya, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Shi yasa auren yake mutuwa, dan ba bincike ake yi ba, ba ma neman standard men. Sannan ke ɗin nan kin gama yawon garmoda, kin sadu da maza sun fi a girga, kin je an miki ciki a can kin zubar, sai a koma asibiti a ce a je a ɗinki. Ina record ɗinki a gaban Allah subhanahu wataala? Ina record ɗinki a gaban Allah subhanahu wataala? Ki tashi ki je nan, ki je nan, kina ɗaya yanda zaki. Wallahi mun san iskanci iskanci ne. Shi ɗan iskancin ɗa namiji, saboda baya masa illa a jiki, mace dole ya miki illa a jiki. Wata uwan saboda tsabar ragen sanin me ake nufi da ya mace, kallon ki zaki, na rantse miki da Allah, zina kawai in kin yi, ta ganki kawai ta san kin yi zina. Kallon ki kawai za ta yi ta san kin lalace. Kuma amanan Allah ne a rayuwarki. Yaya zaki ki zama ke ma ki samu wannan qualities din da za a bi ki? Na farko ita ce mace wace ce mumina ta gaskiya ko? Na farko abin da ya kamata ki sani shine ita ce wannan matar wacce ta bi Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce waye? Wadda ta bi Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan kin san Allah, kin san jikinki amana ne, wallahi billahi duk abin da aka ce Allah ne ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam ne ya ce, dole ki tsaya ki kare hakkin Allah.
Ki yi ƙoƙari ki kare hakkin Allah. Amana da aka ba mu iyaye, mu ja su jiki, mu riƙa gaya musu Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴa yanzu idan mun haife su, wa'annan yara da muke haifa yanzu, mun sake su da cartoons, mun sake su da social network, mun sake su da waya. Wallahi wannan waya yana daga cikin abin da zai leading mutane to jahannama namu a wannan rayuwa. Allah ya gaya mana, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Allah ya halatta mana hanyoyi biyu, ko mu bi hanya madaidaiciya ko mu kafirce. Wallahi babu ruwan Allah. Amma yau mun dawo halayyar da muke yi, babu abin da ya dame mu. Yaran mu, in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce, har wata zaki ga tana kira Allah, kira Allah. Sai an zo kin ɗebi gyale tsirara, kin fito kin kama hanya ko inan ki tsirara, sai a yi sallah. Da Allah malama Jere, dan ba na aran hijabin ki mana. Da Allah dan ba da aran hijabin ki. Na rantse miki da Allah, ni Juwairiya bana ba da aran hijabi. Ubangijin da kika rataye gyale kika bi bazar bazar nan shine Ubangiji mai karɓan sallan ai. Kuma cewa ai ko dukkan mace al'aura ce, sai ta fi kanta da fuskanta, dukkan ta al'aura ce. Baki bi wannan da Allah da ma'aiki su, wannan kawai ya ishe ki masifa, ya hada ki da miji mummuna. Na rantse miki da Allah, wannan kawai ya ishe ki ya hada ki da bala'in ɗa namiji. An ce ki sallah, ga suturan da Allah yake so ki sa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar ki sa, kin ce ba za ki sa ba. An ce shan hannu da ɗa namiji haramun ne, kin ce ke kin yi boko kin waye. Babu tsoron Allah cikin al'amarinki. Kuma kina son Allah ya baki mijin aure na gari. Mace an ce ga tsarinta, tana da kunya, because kunya da imani yan uwan juna ne. Ki tsaya ki kare, kin ce ba haka ba. Kin yi bazar bazar kin kame. Ƙawayenki suna ne, ai ni to suna shashaye, ni ba na shashaye, amma ƙawayenki ne. An ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana tare ne da wanda yake so. Mutum yana tare ne duk wanda kake so kana tare da shi ne. In Manchester United ne, kana tare da Manchester United. Yawwa, in Labari Na ne, kina Labari Na. Idan Kwana 90 ne, kina Kwana 90. In Zee World ne, kina Zee World. Mu kula. Kuma wannan kin zo kin da an jima kin ce za ki aure, ana miki magana kai na fisga, iyaye ba su isa su miki magana ba, kin sa ido kamar tsohuwar mayya, kin aske gashin gira, ba wanda ya isa ya miki magana, ba ki da mafaɗi, kuma kina son mijin aure na gari. Sai kin je minti ɗaya hakkin Allah ya hau kanki, an fara walbaki, sai kiga kina kuka, ai mazan nan mugaye ne. Maza suna nan a mazan su, mata muna nan a matan mu. Wallahi muna nan. Ki je mazan kirki kuma suna nan ba su kare ba, haka 'yan matan kirki suna nan ba su kare ba. So a daina cika mana kunne. Tarbiyya ce, jarabawa ce Allah ya sauka mana da shi. Duniya bata canza ba, tana zauniyarta, mu muka canza. Ba niyan alkhairi, ba kyautatawa, ba tsoron Allah, ba bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu shine Musulunci shine addininta, ta yadda Musulunci shine addininta. Wacce ta yadda Musulunci ne addininta shine za ta bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ta ɗebo miki wani ɗan iska ba. Yau 'yan bazata sun baza a taro, su zo saboda tsabar ragen rashin bincike irin namu iyaye, ya zo ya ce yana son yarki, ke baki finding out cewa wani irin mutum ne wannan ba. Kawai to yarinyar nan ma shekaru ni wallahi ba wanda ya taba zuwa neman ta fa sai wannan, sai wannan. Ki je ki gaya wa Allah haka, gaya wa babanta ya je gaya wa Allah. Mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya gaya mana, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ya ku wa'anda kuka yi imani, ya ce ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wata wuta. Ya ce wannan wuta makamashinta mutane ne da duwar watsu, masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wataala. An baki amanan yaya, daga renonsu tukunna za ki tsaya har ki dire. Wata rana wani bawan Allah ya taba zuwa ya je ya samu Sayyidina Umar, ya ce wa Sayyidina Umar, ya ce ya same shi, ya ce mishi ɗansa da ya haifa ɗan baya ji, ya yi masa wulaƙanci, ya masa kaza, ya masa kaza. Sayyidina Umar yana amirin mumini, ya ce a je a ɗauko shi a kawo. Aka kawo shi, ya jera abin da baban ya faɗa, sai ya ce yaron ya ce yana da tambaya. Menene tambayanka? Ya ce tambaya ta guda ɗaya shine, iyayenmu ne kawai suke da hakki a kanmu, mu yaya ba mu da hakki a kansu? Ya ce kuna da hakki a kansu, su ma suna da hakki a kanku. Ya ce me hakkin 'ya'ya a kan iyaye? Ya ce na farko a zaɓa musu uwa da uba na gari. Uwa da uba na gari, wannan shine ginshikin tarbiyya. Na biyu, a sa ma 'ya'yan suna na gari. Na uku, a karanta da su ilimi.
Yau mun zo ilimin akwai wanda ya fi wani misali, amma kina da degrees guda uku a cikin ilimi, baki san duk wayannan abubuwan ba, babu addini a jikinki. In kin yarda Musulunci addinin ki ne, za ki gyara. Abinda yaron na ya faɗa shine baban bai karanta da shi ko ɗaya ba, maman shi baiwa ne, ba majusiya mai bautan wuta. Ya ce sunansa sunan wani tsuntsu ne, mugun tsuntsu. Ya ce na uku bai taba karanta da shi ilimi ba. Kina zaune ki tura yara Islamiyya, ba ki san irin karatun da suke yi ba. Yaran mu nawa ne suke sa hijabi su tafi makaranta da sunan addini? Kina fighting din malamai a makaranta, wai yarki ta haddace Qur'ani, dole a zo a yi walima, bata iya ko aya 10 bata iya ba, ayoyi 10 mai kyau bata iya ba, wai ta haddace Qur'ani. Sai kiga ki ta banga, ki ta banga, saboda kiwuya irin namu ya mana yawa. Jaririn yaro kin haifa, baki san addu'o'in da ake wa jariri ko jaririya ba. Kin ɗauki waya kin miƙa wa jariri, shine tarbiyyar. Ina za ki neman aiki? Ina kika fito neman aiki? Mun sake tarbiyya kuma muna ta kuka wai ana saka mana yaya a gidan aure. Abin da ya biyo baya shine mai biyayya ne ga Allah, kuma ta katange kanta daga sabon Allah, ta katange kanta daga sabon Allah. Ina ƙara faɗa, ina ƙara faɗa, duk wahalan da muka shiga yau a duniya, mutuwan aurenmu, lalacewan 'ya'yanmu, masifar rashin abincin da muke ci, da duk wahalan da muke yi, muna ganin wahala na mana, wallahi mun sake layin Allah ne. Idan mun nisanta da sabon Ubangiji, yau kika ce baki da mijin aure, kika nema mijin aure kika rasa, na rantse miki da Allah ki koma ki ta istighfari, ki yi wa Allah kuka, ki gyara daga alwalan ki, tsarkin ki, sallar ki, mu'amalan ki da mutane, kalaman ki na alkhairi, ki canza sutura da fita, ki gaya wa Allah, ya Allah, kai ne mai bayarwa, idan ina da rabon aure a duniya, Allah ka bani. Ya Allah, ka yi ma annabuwa ne, ka yi wa sahabiwa ne, ka yi ma wani. Ya Allah, kai ne wanda ka halice ni a lokacin da ban zata ba, kai ne ubangijin da ka isa, ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah kai mun, Allah kai mun. Ki ba wa Allah yadda na gaske, ki ga ikon Allah. Amma kina zaune sai ki fara cewa ai matsala ce, an min jifa, zuciya ya fara rauni. Kina nan mamanki ne za ta ce miki waye zai riƙa fita da hijabi zabarar zabar har ƙasa, waye zai so ki? Ta koya miki, kin ɗauki gyale kin maka, kina zabar zabar zabar, to dan shafa dai kaza kaza, ke dan kwalliyan nan, dan gayan nan baki iya ba, kina fama. Abin da ya biyo ba shine ita ce mai ibada wa Ubangiji, tana kuma neman sanin dokokin Allah. Yanzu gashi Allah ya kan muna da hujja a gaban Allah kuwa. Yarinyan ki da kike fada ta je ta yi law, ta yi medicine, ta yi engineering, ta yi architecture, wannan yarinyar da kike ta fada ta yin nan, kin taba zama kin koya mata yanda ake wankan haila? Yarinyar nan kin taba zama kin koya mata cewa nan al'aura ne a jikinta, nan ba al'aura ba? Kin taba koya mata cewa jikinta amana ne, in ta saba wa Allah za ta sha wuya? Kin taba kare kanki daga wulaƙanta mahaifinta don ta san cewa yana da daraja? Kin taba yin ƙoƙarin tsiratar da ita daga azaban Allah? Wannan shi ya kamata ki tambaye ki taimaki kanki. Tana nan ta san cewa ta san dokokin Allah, nan iyakan Allah ne, nan iyakan iyayenta ne, nan iya rayuwarta ne, nan iya samarinta ne, har ta yi aure nan dokan mijinta ne. Sannan abin da ya biyo baya shine mace mai gudun afkawa cikin masifar duniya. Yau an zo mun riga mun mai da rayuwa ya riga ya zama mana abin da ya zama. Ƙawata ce wannan, kina abin da kika dama, afkawa masifan duniya. Yau ƙawa ce za ta kira ki ɗaki da aurenki. ‘Ya'ya mata maɗigo, zinace zinace, mace da aurenta tana zina. Ba kya kyama? Yau a madubi, in ke mai kunya ne, aka ce ki kalli kanki tsirara a madubi, na rantse da Allah in kina da kunya ba za ki iya kallon kanki ba. Amma 'ya'yanmu mun musu training, mun kai su jami'a, sun je makarantar kenan, tertiary institutions din sun je. Yarinya da kika sani da hijabi, bata je ta koya musu tarbiyyan gidansu na alkhairi ba, sai ki ganta tsirara, ta iya wanka a tsakiyar hostel tsirara. Ki ga yarinyar da kika sani da hijabi har ƙasa, ta fara kitson dreadlocks, kanta a buɗe, ta sa fingernails, ki ganta da ido kamar tsohuwar maiya. Yarki a nan University of Jos an yi, a Bauchi an yi, uba ne ya zo ya ga yarsa sai da ya suma. Uba ne ya ga yarsa, makarantar ya ƙare, a nemo ta, aka kira sunanta ya fa ƙirga suna babu. Can wata ta ce a kamar wacce ce fa, ta kira wani nickname, sai aka ce okay, a je a kira ta. Ta danno duwa, ta ɗauka, tana cin cingom, tana wani iri tana Baban da ya ganta ya ce wace, sai ƙasa ya faɗi. Wallahi sai faɗuwa. Ba ka muke yi ba. Muna neman ilimi, ki zauna, kowa ta zarci kanta wallahi. Kar ku zo kuna damun mutane, kuna damun ku ce wani maza ba sa riƙe mata. Irin mijinki irin rayuwarki. Ɗebo ɗan iska, shi ma ɗan iska daidai da ke, ku ƙare kalau. Yawwa, nemo mai tsoron Allah, ki kaskantar da kanki, neman yardan Allah, Allah ya baki nagari. Yawwa, Allah ne mai bayarwa. Amma kar ku dame mu wallahi, kar ku dame mu a gari. Yawwa, sai kun ga mijin mutane yayi wani dalili ya sa an zo, sai ka ji an ce ana son mijinki. E kuma baki kalan shi ba. Yau baki kalan shi ba. Ke kina dan bin mijinki a hankali, in kin yi ba daidai ba, kin san yana ciyar da ke, yana shayar da ke, yana miki sutura, ya baki wurin zama. Kina lalle lallaba, kin san ya isa da ke. Wallahi miji ya isa da kai. Ya bata, kana bin shi, kana ta roƙon shi, kana duban tarihin magabata, in an yi sun yi ma mazajen su laifi ya suke yi, kana ta koya. Baka tsaya a Hausa novels ba, baka tsaya a Hausa fina-finai ba, kana ta koya, kana ta roƙon Allah ya taimake ka tsira daga masifan duniya da na lahira. Kana ta roƙon Allah auren ka ya zame maka hanyar shiga aljanna. Kana alfaharin da auren, amma yau wasu sun fito suna koya mana ai auren ba dole ba ne. Aure ba dole ba ne. You can live on your own. There is nothing that's going to happen. Besides, you have your work. Whenever you want to make love, you just choose one or two person to make menene, mad, what do you call it? Lesbianism. Ba shi ne ba? You think that will help you out? Bayan wannan, sai mace mai tana kiyaye wajibabbun da Allah ya ɗora mata. Wajibin duk da Allah ya ɗora miki ki kiyaye, kuma tana dawwama a kan kyawawan ayyuka. Idan za a yi sadaka, ba za ta ce kar a bayar ba. Za a yi aikin alkhairi, za ta ba da shawara a kai. Ba ta kyashi, ba ta hasada. Duk tana taimakon mutane su yi aikin alkhairi. Ba ki zauna kin kai wannan ta cika kyauta, ki zauna kina kulle kulle ke biki ba. Mu taimake juna, a taimake juna is important. Zuciyanki, shedan zai kau daga cikin zuciyanki, ya barki gangan jikinki ya tsira, ruhinki ya tsira. Sannan tana sanya imani a ayyukan wata ayyukanta, tana sanya imani a ayyukanta, kalamanta da ƙudurinta. Ƙudurinta na alkhairi ne ba sharri ba, kalamanta na alkhairi ne ba sharri ba. Sannan mace ta zama to mace mai tsafta, mace mai kwalliya, mace mai yanga. Muna ganewa? Mace mai haƙuri da juriya. Muna ganewa? Tana da karamci. Tana da karamci. Yau karki ɗauka, yau ba gashi mun waye gari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mu mata kayan ƙarau. Ya kira mu kayan ƙarau. Yau kin zo sai ki ga idan kika haɗu a secondary school ko a primary school na ɗaukan yara, sai ki ga kina haka da ki. Wallahi mun zo ɗauka ya ke ne mota zi, ke ce direban gidanku. Yana can sati 2 baki gan shi ba, yana gari ma yana kwance. An yi sallama ya ce ki je ki buɗe ƙofa. Saboda baki tsare dokokin Allah ba, ya mai ke wata jaka wallahi. Namiji yana kwance ya ce wa mata ta je ta buɗe ƙofa. Ke ana sallama je ki duba waye ne. Saboda jaki ne, ba shi da tarbiyya. In ba jaki, ai haka Annabi ya faɗa, duk wanda baya kishin matar shi ai jaki ne. A dayyus. Mun gane, baya kishin iyalinsa. Amma yaushe za a zauna kana tarerere ta, she's so precious to you. Wai ya ce mijina wallahi baya son gyale, baya son hijabi. Yaya Maryam, ya naga kin koma kuma yanzu sai gyale kike sa? Ai mijina baya son hijabin nan ne. Za ku je ku tsaya gaban Allah da shi. Idan hijabi hakkin mijinki ne, za ki gane. Wallahi tallahi za ki gane. Ki je mana. A kuna dariya ne? To, ku ci gaba da dariya. Muna ganewa? Mace wanda mijinta yake samun nutsuwa da ita. Muna ganewa? Na kawo wayancan features ɗin mazan ne. In kina so ki samu nutsuwa da mijinki, wallahi mijin da ya samu, ya san Allah duniya ne. Mijin da ya san Allah ba, wallahi duniya ne. Kina kaucewa Allah yana jawo ki. Yana gaya miki Allah, yana gaya miki manzo sallallahu alaihi wasallam. Kina nutsuwa zan an miki tarbiyya na gaske. Kina jin baki kyauta ba, kina tsoro kar Allah ya kama ki. Sai ki ji kuna tafiya daidai. A daina mun surutu, ban je wani bayani ba, ko in ba ku mic din ne, ba na son surutu. Muna ganewa? Sannan gata da sirri. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sirri. Ba ta ɗebo abinci. "This is my new phone. My husband just bought it for me. Friends, help me to celebrate this great occasion today. This is my lunch today. This is my dinner." Da kin san dokokin Allah cewa ido da Annabi ya gaya mana da baki, ku nemi tsari da shi, wallahi ba raki ba. Banda lalacewa, wanda wani ma ƙarya ne, kin ɗauko ne a wani hoto kin manna. Gaya wa mutane kike, izgili kike wa mutane don Allah bai ba su ci ba, ke kin ɗan ci chips.
Ke za ki je hanyar toilet ya nuku a toilet, ni ma zan je, dukan mu za mu je. Da wacce ta ci kaza, da wacce ta ci shawarma, da wacce ta ci tuwon masara, da wacce ta sha gari, da wacce ta ci dumame, da wacce ta ci fried rice, whatever, dukan mu za mu haɗu a toilet. Kuma idan kika gani na fito, ba wanda zai san me na ci. Idan kika ɗauki waya kika sa, sai me? Banda lalacewa, mun zuba da tarbiyya, mun kama wata bala'i da masifa, mun zama abin da ba shine ba. Muna ganewa? Gwara su faɗi ai. Ga karamci. Muna ganewa? Ga karamci wa iyayenta, iyayensa, makwabta, yan uwa da abokan arziki. In an yi sallama a gidanku, sannan ku da zuwa yaya, sannu baba, sannu kaza, a ɗebo ruwa a kawo. In ruwa suke da shi, za ta ɗauko ruwa a ɗan kwanan sha mai kyau, a ɗan glass, sana Allah Allah baki su sha ruwa a gidansu. Duk yarinyar da take haka za ki ganta a gidan aurenta lafiya galau. Amma ana zaune sai ki ga su waye wannan kuma suka zo. Ku je Abuja ki ga ikon Allah. Wasu fa, amma ban ce duka ba. Ku je ku ga ikon Allah. Wallahi ku je ku ga ikon Allah. Baki ma ba sa so. Na faɗa, na sake na faɗa, baki ma ba sa so. Ni na sani da in aka yi bako muka je ƙauyen nan, ƙauye fa ba su da komai, a baza tabarman nan, a ɗebo kwanan sha mai kyau, dama an ajiye don baki ne. Jabbama, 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 nana ta fama a baza shi. Kiga ana murna kun zo, suna so su ga baki. Ke ku kina zaune daga ke sai mijinki, ga mansion an gina, sai ya mutu ya barki da bala'in duniya. Wallahi da bala'in duniya. Kina gida, kin san gidan na yafi ƙarfin ki. Ba a yi sadaka ba, ba a yi aikin alkhairi ba, ba a yi sadakatin jariya ba, ba a yi wakafi ba, ba a yi komai ba. Kin zauna kina kafafa, an gama gidan, satin ki ɗaya gidan kin mutu. Miji ya biya mutu, gida ya gagare ki, a sai da shi, kuɗin ya ƙare. Tun ana ganin ki a mansion, ana ganin ki a mota haɗaɗɗe, a zo NAPEP ɗin ma kuɗin ya gagara, sai mashin. Ina ruwan Allah? Kai mata, kar mu gyara. Sannan tana ƙoƙarin haɗiye fushi, tana ƙoƙarin haɗiye fushi, ba komi take bayyana ba. Yau ni ya taɓa, wallahi zan gaya masa, ni ban da haƙuri. Eh, zan gaya masa duk wani iskanci da yake ji da shi, na fi shi iya wallahi. Sannan yar iska, ci gaba da iskanci, wallahi tallahi ci gaba da iskanci. Ba ke yar iska ba? Ni bai san iskanci na ba ne. Eh, kina wani magana ba control din harshe. Shi yasa muka yi maganan kame baki, kame harshe. Mijinta ya bata mata rai, ta san me za ta faɗa, tana tattarewa tana faɗa. Muna ganewa? A duba mun time. Muna ganewa? Sannan abin da nake so mu sani kuma da za mu ɗora a kai shine shi auren. Mun faɗa mazaje ko da ya kamata ku riƙe, mun faɗa mataye da ya kamata a riƙe, sai a zo shi karan kanshi auren. Muna magana ne akan abubuwan da yasa aure ke lalacewa. Haka ne? Ga aure za a ɗaɗɗaura. Ki je ki gyara, ke mai tsohon auren da kika ga abin da ya kamata ki gyara gidanki, wallahi ki gyara. You are not late. Matukar Allah ya sa numfashi na jikin ki, ta istighfari. Ki roki Allah ya biyo wa mijinki albarka. Zage zage na ke ki daina. Ki ga albarka zai sauko gidanku. Ko ya sallan dare, yan nafilfilin nan ƙara shi, dan abin da ke da shi, dan ɗauko gwal ɗinki, dan sayar da shi, je ki yi wakafi, je ki yi aikin alkhairi, yi tanadin lahira tun ido na ganin ido wallahi. Kin tsaya zannuwan haka za a bashi, gwalagwalan haka duk za su bi gado. Gina kanki, gina kanki, gina kanki ko shine gina lahiranki. Duk wannan shirme ne. Ki je a yi make up ɗin nan, a yi waye, duk ƙarya ne. Wallahi gina kanki, tsutsotsi na jiran ki a kabari. Wallahi masifar kabari ta fi ƙarfin wasa. Tsutsotsi na jira. Kina ganin wasa ne, kin fi ƙarfin ki masa biyayya. Ai ba kina masa biyayya don ya isa ba ne, kina masa biyayya ne saboda ubangijin da ya hallace ki ne ya ce ki masa biyayya. In kin san Allah kuma za ki masa, kin san kuma ba faɗuwa ba ne. Aure kawai, hure leman aure, wallahi mutunci ne da kima kan ya mace. Sannan shi aure sunan Allah ne a duka duniya. Aure sunan Allah ne duk duniya. Aure sunan Allah ne. Ya kamata mu san wannan. Muna ganewa? Mata da yawa suna zuwa da abun kunya, sai ki ji kina ce ba za ki auren ba. Mu ga iyayen da suke da mutunci da kima da daraja, ba za ki zauna musu a gida ba. Yanzu 'ya'ya mun samu, sai ki ji to in sun ce ba zan zauna ba, sai in kama haya. Ana ganin ki karuwa. Mace ba ta taba girma a zama a gaban iyayenta, ko tsohuwa ce tana neman wurin mutunci a gidan ɗa namiji ta zaura, saboda ba a san mace da zaman kanta ba. An san mace tana neman protection. Auren ki ɗaya, biyu, uku, huɗu, haka za a ce ki sake auren, saboda mutuncin ki ne da kimar ki.
Abu na biyu shine aure nutsuwa ne, soyayya ne da kuma tausayi. Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yace inna zalika la'ayatun liqaumin, inna fi zalika la'ayatun liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce daga ayoyinsa ya halicci mace daga jikin ki, ƙaryata ayan mana. Ya kallace mace daga jikin mijinta domin mijin ya samu nutsuwa da ita. Wani irin miji zai samu nutsuwa da mata? Miji nutsatse, mai tsoron Allah, mai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya san darajar mace, wanda ya san abin da ake nufi da soyayya. Yana neman ki baya shashafa ki. Ki ɗauka soyayya ne ya kai ki lungu ya dafa ki. Soyayya ne ya ci mutuncin ki, ya ci amanar ki. Kina nan kina bin shi, wai sai ya rungume ki ya kissing ɗinki. Banza ita bin sa. Ke baki san hakkin Allah ba. Ya bar ki so 10. Wallahi in kika ji tsoron Allah, kan tsoron Allah, Allah zai kawo miki. Jiya nake bada wani labari a Potiskum. Wani abun mamaki da ya faranta min rai jiya da safe. Wallahi in kin yarda da Allah kin huta. Idan kin yarda da Allah kin huta. Miji ne ya cuce mata, ba zan baku abin da ya faru bayan kawai zan baku. Ya cuce ta, ya karɓa mata kuɗin ta naira 900,000, ya koro ta daga Lagos ta dawo gida Kano, ya jibga ta a wurin. Muna ganewa? Ya ce zai yi aure, ya ce kuma ya gaya mata cewa shi ba shi da mafaɗi. Ta ce kuma tunda an ce, ya gaya mata, ya ce tunda an ce ni dan iska ne a Lagos, dan auro yar iska in kawo in ga me za mu. Ta ce yanzu ba za ka siya min komai ba? Ya ce ba zai siya komai ba. Ta ce masa to shikenan, in dai ba za ka siya min komai ba, ba za ka siya min komai ba, to ka bani kuɗi na da nake binka, halal ɗina ne ka bani, in nema wani abin da zan yi. Sai ya ce idan kina da wanda zai kwatar miki ya kwata miki. Sai ta ce ina da wanda zai kwatar min, ina da Allah zai kwatar mu. Ki je mana ya kwatar miki. Ku ji magana na izgili. Ki je ya kwatar miki. An yi kwana 3 sai ya ce, ya kira ta a waya, ya ce zan turo kuɗi 150 ki siya min takalma. Ya turo size ɗin matan da zai aura. Ta ce sai ka turo. Kun san abin da ya faru? Sai ya tura mata naira miliyan 1, naira miliyan 1 da dubu 50. Nawa kenan? Idan masu calculation suna da amare. Ya tura naira miliyan 1 da dubu 50. Nawa kenan? Ba ku gane ba? Kun gane? Kun gane kuwa? Kudin ta nawa na ce? 900,000. Kudin takalmi da za a siya nawa? 150. Kudin ta ya fito ko bai fito ba? Wa ya kwatar mata kuɗin? Kun yadda Allah ne ya kwata? To na rantse miki da Allah ki daina cuta. Idan kika aure miji ya cuce ki, kika ji tsoron Allah, Allah zai kwatar miki da ƙarfin mulkinsa, zai kwatar miki hakkinki. Wallahi. Sai da babu riba, ba ku gane ba. Ya ce za a siya mishi takalmi na naira 150,000 mai wanda zai aura. Sai ya yi kuskure ya tura miliyan 1 da dubu 50. Kuɗin ta dama 900,000. Mun gane? Bai tuna ba sai da yamma ya fara gafafa. Ke na yi kuskure. Ta ce a ba kuskure ba ne, ubangijin da kai masa izgili ne ya karɓa kuɗi na ya bani. Kuɗi kuma daidai, ba ƙari ba ragi. Allah abokin wasanmu ne? To wallahi mu gyara. Na rantse da Allah muna da opportunity. Ranan da za a yaye duniyan nan a idonmu, mu ji muna artabu a kabari, ranan shine ranan tashin hankali, ranan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi. Abin da ya biyo baya, ana aure ne ana aure ne akan abin da aka gina ki akai, walau khairan walau sharran. Muna ganewa? Yadda kika ɗauki aure haka kike samun shi, haka ake gina auren. Idan kin gane cewa aure takuri ne, a yi kaza kaza kaza, ki tashi a takuri. Idan kin gane cewa auren ki niyyar ki ta ba daidai ba ne, haka za ki tashi a kai. Innamal a'malu binniyat. Haka ne? To, sa'an minti nawa ne Abu Khadija ba kai magana ba? To, aure hanya ne na samun halal da kame kai. Haka ne? Idan kika yi aure da ikon Allah albarka na ciki, sai a ga Allah ya buɗa, Allah ya buɗa, an samu abin da za a ci na halal da ikon Allah. Musamman kika aure miji mai neman halal, kika kwaɗaitar da shi kuma neman halal ɗin, sai kiga ana samu. Dan masara ne sai kiga an samu, dan waye sai kiga duk abin da ya sa a hannu a kai akwai albarka, saboda yana ciyar da gida. Muna ganewa? Sannan aure Ya zame ma wasu dole. Haka ne? Akwai wanda ya zame musu dole, akwai wanda ya zame musu sunna, akwai wanda ya zame musu mustahabbi, akwai wanda ya zame musu haramun. Kin san position ɗinki. Yanzu da ana zaune, 'ya'ya za su zauna, in ka ga iyayen da nan da na ake su ƙoƙari a aurar da ke, saboda ba a son ki zama condemn. Amma yanzu kina zauna ke karan kanki kin sa akwai matsala. Kin shafa wannan, kin sha wannan. Wai mazan yanzu ba fa tsoron Allah, sai a ce wai ni na fi son mata mai figure 8, tana da ɗan shape ɗin Coca Cola, gabanta ya cika dudum, bayanta tana da hips, yana ta jera, bai fa iya fatiya ba, bai fa iya ba. Ke kuma kin dame mu, Malama Juwairiya, akwai maganin nono? Malama Juwairiya, akwai maganin hips? Ki je ya kashe ki, ki je ya kashe ki. Wallahi bai halarci kuda ba balle sauro. Idan yana halitta, ya halicci daidai da abin da yake so mana. In yana halitta, ya je yi mana. Muna ganewa? Ya je ya yi mana, in ya iya, ya je ya yi. Muna ganewa? Sannan aure yana kare al'auran mutum daga zina, daga luwaɗi. Muna ganewa? Daga maɗigo. Wallahi ya tsabtace miki al'aurarki. Muna ganewa? Aure shine hanya ta samun 'ya'ya nagartattu. Yau muna nan, wa'annan suna banga, sun ci, kun gansu kamar yaran Larabawa, suna banga saboda babansu Dr. Sadiq yana nan, mamansu tana nan, kowa ya san gidansu, suna banga. Shi yasa muka taru a nan. Kowa ya gansu ya san asalinsu. Gobe idan kika gansu sun yi ciki suna tafiya, Allah sarki sa, ayya Hafsa, to Allah ya raba lafiya, Allah sarki, ai rana kaza aka yi bikin su, ayya, suna wuce, kowa ya san ciki da ubansa. Wallahi abin alfahari ne ko ba abin alfahari ba ne? Ƴaƴan su fito ana walwala, baba, daddy, abba, kaza kaza, ana kin san dai wannan kin fi hanya na nagarta. Yau ko limanci ne ba a ba wanda aka haife shi ta hanyar ba ta hanyar aure ba. Duk iliminsa ba masa nakasu ba, ba laifinsa ba, amma an masa nakasu. Yaushe za ki zo ki je nagartarki? Na faɗa, na sake na faɗa, saboda niyyar alkhairi ina maimaita wannan. Niyyar alkhairi yasa wannan mata a cikin wayannan mutane uku na kogon nan da suka rufu a kogo, ɗayan ai mun san zina aka yi niyyar ai da ita, zina aka yi niyyar ai da ita. Ta ce masa, ku duba, na farkon ya nemi ni zina da ita, ta ce bata yadda ba. Ta tafi, yunwa da fari, talauci yasa ta dawo. Ta ce bata dinari 120. Ya ce zai bata, amma sai ya lalata da ita. Ya ce sai ya lalata. Ta rasa yadda za ta yi. Ta ce to, ya samu galaba a kanta, babu kowa zai iya abin da ya ga dama, namiji ne ya fi ta ƙarfi. Sai ta ce masa, ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa, saboda zuciyarta da gaske take, ba mazinaciya ba ce. Allah ya sa masa wannan tsoron Allah, ya kuma batta. Tsaye daga cikin reason ɗin da kogo ya buɗu. Muna gane wannan? Ɗayan ku amana ne da ya riƙe, ɗayan ku kula iyaye ne. Ashe nagarta yana da rana. Ashe kina da abin da zaki tawassuli da shi a rayuwa, yana da rana. Aure a wurin musulmai menene? Menene? Ibada. Aure a wurin musulmai sunna na Manzo sallallahu, amma menene? Ibada. Yau wa'annan sun san sun yi ready, za a je ibada. Eh, ana can ana gyarawa ko? Aure na tare yana wace watan aure na tare da hakkoki da wajibai. Haka ne? Sa'an nan mazan idan suka aure ki, kika aure nagartaccen ɗa namiji, zai shiga gida, zaki je na assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma kin fito kin ɗanyi kwalliya, kin sha turaren ki, kin dan fito, welcome sir, sanda zuwa mai gida, kaza kaza. Kin karɓa briefcase, kin karɓa wane ne, kin zo. Idan ruwa ne kin kai, kina zaune, yana jin mutunci sai wa shi namiji ne. Da Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alal nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Kowa da daidai da inda Allah ya bata. Wani kafinta ne, amma yana ƙoƙarin ciyar da gidansa. Wani a gidan haya yake, wani a gidansa yake, wasu nama suke ci, wasu awara suke ci, wasu zogale, amma yana bayarwa. Allah shine mai budi. Ke kuma ki appreciating, ki sallah, ki gode masa, ki gode wa Allah da ya baki miji, ki kaskanta da kai. Wallahi abin alfahari ne, duk bakin halinsa.
Matukar ya san Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, ke ma ajiza ne, tara ne baki cika 10 ba. Ba mahalukin da aka yi shi ba zai samu bacin rai ba. Mu taimake rayuwar mu, mu taimake society nan. Ƴaƴan mu su suka lalace, suna sara suka, kidnapping, bandits su suke yi. Ƴaƴan mu ne ƴan sara suka, ƴan kalare ƴaƴan mu ne. Mun isa mu fito mu ce ba ƴaƴan mu bane? Yau da sun garu a society da mun yi alfahari. Muna ganewa? Mun san shine hanya ɗaya na samun nutsuwa, shine hanya ɗaya na alfaharin ƴa mace da ɗa namiji. Mun sa mun koyo ne daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu koma mu koyo reality daga gidan. Daga ƙarshen ƙarshe, ina so in san in gaya mana abu da yake kutsawa cikin cikin mu ya kawo mana tashin hankali da ya kamata mu gyara. Shedan tun farko yana daga cikin abin da yake bibiyan mu ya lalata mu akai. Shedan ya lalata mu, yana gaba da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dole ki nemi tsari da shedan. Event ɗin da ake time ko?
Ba time ba.
Muna ganewa? Shedan, muna ganewa, yana kutsawa cikin dukkan lamura da baya so a ci gaba. Dole ya kutsa. Ke ɗaya ne a gidan aure, ku biyu ne a gidan aure, ku uku ne a gidan aure, ku hudu ne a gidan aure. Ba abin da shaidan yake don ya kusa. Wallahi kishi da zafi.
Excellent.
Wallahi kishi da zafi. An zo an same ki, ke ma kin je kin sama, ana anticipating za a kawo. Idan ba a miki a duniya ba, na lahira, don na lahira mai daɗi ne. Na duniya shine na jarabawan, na lahira ba na jaraba ba ne. Na lahira hurul ain ba, hurul ain na daɗi ne. In Allah ya taimake ki a lokacin kin yi biyayya wa Allah, kina shugaba, ga su haɗaɗɗu, ke ma mai da ke haɗaɗɗiya, an samu aljanna, ana walwala. Na ce an tawa barin zo ziyara, muna zaga ko Malama Amina ina zuwa, ana zagawa, babu kishi, babu kyashi a lokacin nan jarabawan take. Wallahi kishi da zafi. Ni in nace muku ba da an yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kishi. Nana Hafsa tana zaune wata rana a jikin Nana Aisha ta kwanta jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Hafsa na gishirar kafan shi haka, sai aka riga kawo pepper soup ɗinta. Annabi da ya sha sai ya ce da daɗi. Sai Nana Aisha ta ɗauka ta watsa mata a jiki. A gidan Annabi fa, da Annabi sallallahu alaihi da aka kawo na Nana Aisha sai ya ce ki rama. Ta ɗauka ita ma ta rama. Gidan Annabi ake magana sallallahu alaihi wasallam. Kishi ba ƙarya ba ne, amma ki ji tsoron Allah. Wallahi ki ji tsoron Allah. Idan kika tuna cewa aljanna kike nema, ba da wasa ake samun sa ba. Kika tuna ke kaɗai a ɗaki zaki kwanta, ki riga jin kunci. Wani rana ba miki komai ba, wani rana kawai kuka ma ya zo miki. Wani rana shedan ya dinga nuna miki ki tuna kaza, ki kaza, ki kaza, sai ki ji ba daɗi. Niyyar ki nan da nake faɗa, ki tsarkake niyyar ki na alkhairi, shine garkuwar ki. Mama na, Allah ya ji kanta da rahama, kullum tana gaya mu, ki sa cewa mutumin da kika masa alkhairi a rayuwa ba shi zai rama miki, Allah zai kawo nagartacce ya rama miki. Idan kika yi kyauta, ki roki Allah ya sa ki manta da kyautar da kika yi da sadaka. Kar ki dinga gani da na bata zani, na bata riga, ki dinga ce tana wani ɗagun kai dan na bata riga, wannan fada bata da komai. Kin zubar, shedan ya kare ke, wallahi ya kare ke. Kina ke kin ɗauka cewa Allah ya ce wa tilkal ayyam yudawilha bainan nas. Raban na Allah ne, kasan na Allah ne, naki ne? Idan Allah ya ga dama zai ɗauko wanda baki zata ba, shine shugaban ƙasar Najeriya. Ina ruwan Allah? Kasanta Allah ce. Ya ɗauke ki gaja gaja baki isa ba, ya baki mijin da sai an nuna sa'a. Ya ganki yau a ce ke ne mai wannan foundation ɗin, kina sadaka, kina wakafi, kina waye. Allah ya buɗa miki don shine Ar-Razzaq. Ki tsaya inda Allah ya je ki. Yadda shaidan yake yi, muna ganewa, yana shigewa mutum ne cikin jini, a sannu sannu yake shiga. Da farko shaidan yana da hanyoyi da baya barin ɗan adam. Ba zai bar ki ba, ba zai banni ba. Shi yasa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan an ɗaura aure mu ce barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Muna ganewa, ana nema ma ma'aurata alkhairi. Haka ne ko ba haka bane? An ɗaura aure, ana son ke da aka ɗaura miki aure ki yi alwala a gidan mahaifinki, zaki fita ki samu ki sallah raka'a biyu.
Ki gode wa Allah da ya kawo miki ranan da ba a kama ki kina zina ba, ba wai dan kin fi ƙarfi ba ne. Jarabawa ba inda ba ta zuwa, amma Allah ya fidda ke da mutuncin ki na al'auran ki, za a kai ki gidan aure. Ashe abun kuka ne, kai wa Allah sujada ka gode. Ka gode wa irin tarbiyyar da Allah ya sa iyayenka suka maka. Ki sa musu albarka, ki roƙan musu Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Allah Ubangiji ya ba su aljanna don rahamarsa. Sauran ƙannanki da suka rage, Allah ya musu albarka, ya ba su ikon yi musu tarbiyya. Ƙawaye na da suke gari, maƙota na, 'yan mata wanda na sani da wanda ban sani ba, zaurawa, Allah ya fidda su lafiya. Ki roƙi Allah sujada. Ya Allah, gani na kama hanyar gidan aure. Alkhairan da yake ciki, Allah ka tabbatar mu da shi, sharrin da yake ciki, Allah ka kawar mu da shi. Allah kada ka jarabce ni da abin da ba zan iya ba. Ya Allah, na roƙe ka sa in zama mata da za a alfahari da ni. Ya Allah, ka riƙo da hannuna. Ya Allah, kada ka bani kunya. Ya Allah, na roƙe ki, gaya wa Allah sujada. A fitar da ki a kai ki. Idan mijinki yana da ilimin addini, kina zuwa dama, me zai yi? Farko tukuna zai nemo abin da za a baki mai daɗi ki ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, madara. Tana kunya, Asma binti Yazid ita ne ta raka ta. Yan tana kunya, ce mata ki karɓa daga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ki sha. Karɓa hannu mai daraja, ai mijinki mai daraja ne. Shine sarkinki, shine shugaban ƙasanki, shine gwamna. Ya baki abu kina wani gala gala, karɓa da daraja, bayar Allah. Wallahi karɓa. Kina kikkilla ido, ke ma ranan kin zama queen of the house. Wallahi Allah, karɓa. An kawo kajin nan, an kawo waye, kina kunya, yana kallon ki. Daren angwanci. Musamman an same ki an ɓare ki, zai ɓare ki a leda, ya fi komi daɗi wallahi. Shi yasa iyaye suna kaffa kaffa da kai, a kai ki da wannan darajar naki. Duk ɗinkin asibiti ƙarya ne wallahi, baro Allah, kin sani ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne, a je a ɗinka ki so dubu, ƙarya ne. Ki kai mishi original. A ɗebo kame kame, wayan tasha can a lungu, a moto, a bango. Aikin banza. Muna ganewa? Shedan idan ya gamna ya zo a wannan lokacin, ana neman tsari da shedan ko? Za a yi sallah raka'a biyu. Idan aka yi sallah raka'a biyu, ango, ai za ku bani har 15 ku saurare ni. Ango zai kama goshin amarya, zai yi addu'a bayan sun sallah raka'a. Idan tana haila, sai yi sallarsa, sai nan addu'a: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Bayan yayi wannan, zai zauna ya tambaye ta yanda ake tsarki, yanda ake alwala, yanda ake sallah. Ya tambaye ta duk abin da yake so ya tambaye ta na addini, saboda ya sa, musamman in mai mata ne, kwana 7 da ya aure budurwan nan, dole ya wannan bayanin. Wannan 7 days din ya tambaye, ba kawai yana Allah Allah jiki na bari bari bai san me yake yi ba ma. Addu'an jima'i, Annabi ya karanta da mu sallallahu alaihi wasallam, sai ce mu yi addu'a: Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytan ma razaqtana. Ku ji, tsari yake nema daga shaytan, kar ya kutsa. Idan an samu an kulla auren ta hanyar halal, sai ya fara kutsawa don ya bata dan da za a haifa ciki. Ai danki ya samu matsala, kin samu matsala. Ko ba ka ba ne? Babba so haka zai riƙa kutsawa. Sa'annan ana mu'amala ne da kunya, ba ki zama kamar dabba ba, ki je ki sha maganin mata, ki zama mahaukaciya, ki ta musu ihu kamar wawiya. Wallahi kamar wawiya, sai ka ce ba ya musulma ba. Ta ihu, makota duk suna jin ku, gwagwar gwagwar kamar ana dambe. Shirme. Muna ganewa? Bayan nan ki roƙe shi a wurin, ki yi magana: Allah ya tabbatar da aurenmu, dan Allah ka taimake ni in samu aljanna. Abinda a lokacin ne zai san kina da wayo. Ranan da aka ba wai ki dinga haka haka. Kin gama jami'a fa, ko kina jami'a, kin ranan da kika gama haka baki yi magana ba, aka yi sati, wata, kika yi ciki, abinda zai faru shine ran da mamanki ta zo, zai ce mamanki ne take zuga ki. Kawarki bata ita ta zo ba, sai ya raba ki zumunci da kowa. Sai ya fara kiran ki, wannan kawar naki ne munafuka, tunda ta zo kuma dole ki canza. Amma idan kika masa tsari, kika gaya masa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji a ransa cewa kina da wayo, zai riƙa tuna wannan huɗuba da kika masa. Muna gane wannan? Dole mu koya wa yaran mu. Abin da ya kamata kuma mu sa yadda shedan yake rudin mu yau, kamar yadda na sani nake gaya mana, farko shedan zai nuna miki hanyar shirka ne. In yana so ya batar da ke, sai ya nuna miki shirka. Ba shirkan ba ne yasa ƴaƴanmu hanyar ibada da za mu yi don kar mu samu ibadar, ba shi ne ba. Me shedan yake mana? Sai ki jera cewa wannan bokan akwai magani da zai bayar ta zauna lafiya. Dan Allah, idan karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zauna da mu lafiya ba, akwai wani boka da ya sai zauna da mu lafiya? Wallahi babu shi.
In za ki aiki, ki ji tsoron Allah, baiwar Allah, akwai mafita wallahi. Yadda kika ɗauki Allah, haka kike samun shi. Wallahi akwai mafita. Mafitan shine yadda da Allah, son Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ki yadda da Allah, ki bi Allah, ki tsare, ki nemi Allah ya tsare kanki, ki bi dokokin Allah, ki ga Allah zai dafa miki. Muna ganewa? Idan ya bi wannan bai samu ba, sai ya koma bid'a. Muna ganewa? Sai shedan ya koma bid'a. Dan abin nan dai ba cewa aka yi in za a ɗaura aure mata a san ana ɗaura aure ba, ai me ɗan dundufa ba, haka ne? Mata ya mata, ba cameraman, mata ya mata, ba hotuna, mata ya mata, mu zo mu zo ku ga Malama Jure ta cire hijabu, mun shantake, mun shata. Eh, shine Musulunci ya bamu izini. Amma yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kururuwa biyu, ihu biyu an tsine musu, da kiɗi, ya ce da kukan mutuwa, da wayyo Allah na kukan mutuwa. Amma yau gashi da shi ake uwar amarya, uwa fa wai uwa, kin ci siket, kin tattara tsofin fatan nono kin kai sama, kin ɗebi wani gwargwaro da gashin ƙarya kin maka, kina nishi kamar za ki mutu, ga uric acid, ga diabetes, ga hawan jini zai kashe ki. Mother's night, Mother's night. Sai ki jana can. We now and we're going to announce or will present the bride's mother with her friends to give us a beautiful dance in this hall. Sai ki ji waƙa ga ga da fito tana haka. Eh eh eh, ana ta. Uwar amarya, ke uwar amarya da kannanki da yayunki da abokan arziki za su kai miki yan mata yarinya, kina zaune kin ba su saboda gobe in kin kwanta kin mutu su san cewa wayannan su ne iyayenta. Kin ɗebo wasu banza da ya kwaldan banza. Kun san abin da yasa da ba za su baki shawaran alkhairi ba, ba za su tuna miki Allah ba. Ta sa gyale a nan, wata babu gyalen, tana nuna gwalagwalai, ita nan isassiya, ta fito tana cin cungon. Kuma in ta kalle ki sai ta ce masu hijabi, sai a ce yan ƙauye. Wallahi mun yadda mu yan ƙauye ne, mun yadda, wallahi mun yadda mu yan ƙauye ne. Allah Ubangiji ya ba mu sa wannan ƙauyenci ya zama mana hanyar shiga aljanna, ya rabbul izzati. Mun yadda ƙauyenci ne. Ina mama na, na gode. Kun ji ba? Attaqwa huna ha huna, attaqwa ha huna. Za ki gani ai, eh, za ki gani. Muna nan ai, muna nan. Allah abokin wasan ki ne? Allah abokin wasan mu ne? Ke ba kya tunanin cewa kina digon mani kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki tun baki san inda kike ba, ta hanyar hailan ki aka ciyar da ke kazama wanda aka haife ki da mani, kina kafafar banza wanda gobe ko kin ki ko kin so kina kabari, shine gatanki da farin alawayo za a kai ki. Allah da manzo sallallahu alaihi su ce ki kaza, ki ce ba za ki ba, ki ce za ki ga daidai. Istighfari baki iya ba, hailala baki iya ba, salatin Annabi baki iya ba, kina kwanta kina jin music, ke wayayyiya Allah. Ha. Ina yana da biyayyan? Ai ƙauyanci ne. Abu na biyu shine biɗa, ba shine biɗan ba? Ba kun ga yanzu a ce mana na kwana ɗaya ba? Ko ba shine bid'ar ba? A sha rawa sai ki ji abu na kwana ɗaya. Ni na faɗa a Bauchi, a hotel a Zaranda, a gaban makiɗi ana kiɗa ta faɗi ta mutu har lahira.
Tabbas, yar Gombe ne ina gani.
Kun ji ko?
Ne mana.
A gaban makiɗi ta faɗi, wallahi aka zara mata rai. Kin san ran da zaki mutu ne? Wallahi ba wanda ya ce kar ku yi dina fa. Ku yi dinan ku, ku yi kamun ku, ku yi yawo tsiraran ku, ku girgije. Waye zai ce ku bari? Akwai ranar ƙin dillanci. Allah yana jiran kowace mu a madakata. Wallahi nobody will tell you. Ai kin isa ki ce wannan zamanin babu wa'azi? Kin isa ki ce sako bai isan miki ba? Kin isa? To shikenan. Sannan abin da ya biyo baya sai fara tura ki kaba'ir. Ba shine yanzu a cikin auren, muna auren, kin samu ba mafita, sai zuciya ke dan gaya miki wai gawa kin ɗauki waya, wai ke ma ki samu wani boyfriend ku riƙa chatting tunda mijinki baya zuwa gida. Shine mafita. Ko kuma a mijin naki, ki je ki wani miji a waje, ko ki samu wani saurayi a waje, ko kuma ki samu wata ku riƙa maɗugo, mafita ne wannan, mafita ne, ba kaba'ir ba. Sannan sai sake tura ki zuwa ƙananan ƙananan laifuffuka. Ƙananan ƙananan laifuffuka shine su ƙarya, kina ganin kina ki sata, ɗan satan nan dai a cikin kuɗin cefa ne, sai ki fara da satan hanya.
Kina ganin mala'iku suna tsine miki, ke kina ganin ba komai ba ne. Ke ba komai ba ne, je ki kawai abinki. Ki za gida sannan ko kuma ya miki menene, ya sa abin da zaki kaman ya kutsa miki kaman ga abu mai mahimmanci nan, sai ce a'a, bar wannan, tsanani ya yawa, koma wannan. Shine aka ba da labarin wani mutum da yake zaune a gindin garu haka, da katanga zai faɗi a kansa, sai shedan ya raya masa ya ce je kai sallah biyu, raka'a biyu. Da ya tashi sai katanga ya faɗi. Da katanga ya faɗa mishi da ya yi mutuwan shahada ko? To baya son ya yi mutuwan shahada. Yana tashi kuma da ya tada sallah raka'a biyu, sai ya zo kuma ya musu wasu wasi a zuciya. Shedan kenan. Ashe ba za mu nemi tsari da shedan ba? Ba za mu nemi tsari da shedan ba? Idan ƙwararrun da suke zaune a nan, in akwai tambaya sai a yi tambaya. Ina kamar na ƙara lokaci wanda ya kamata daidai ko? To alhamdulillah. Abin da ya kamata mu faɗa na daidai gwargwado ya kamata a faɗa. Mantawa kawai da na yi ɗan kaɗan shine ki sani cewa gidanki gidan ibada ne wanda Allah zai iya ba wa iyayenki aljanna saboda shi. Amare, ku kula da sallah, azkarai, addu'o'i, kar ku manta da dukkan wayannan. Ku sani cewa ba don kun isa ba, ba don kun iya ba Allah ya ba ku mazajen aure. Allah ya zaɓe ku ne don ku je ku yi ba wani opportunity kuka samu da da yawa ba samu. Wata za ta mutu wallahi ba auren. Ku kun samu opportunity, utilize that opportunity. Be grateful to Allah subhanahu wa ta'ala for having this precious, precious opportunity. Wallahi abun murna ne, abun farin ciki. Haƙurinku da juriyanku shine mafita a auren. Mun gane wannan? Aure rahama ne. Wallahi aure rahama ce babba. Iyaye mu daure. Na san yau da ikon Allah idan ban kama zuciyan ɗaya ba, na kama biyu. Da ikon Allah. Kina ganin abin da ba za ki yi haƙuri ba, in kika je kika practice sai a samu riba. Sai ki ga mijinki da kike renawa ashe haɗaɗɗe ne. Wata tana harin shi. Kina nan kina faranta mishi, ki samu lokaci roƙe shi. Baki san lokacin da zaki mutu ba. Dan Allah mai gida, ina son mu yi magana da kai. Kin dan yi wanka, kin dan yi sallan ki raka'a bikin roki Allah ki sa magana ya zama alkhairi da zai fahimce ki. Dama kullum kun saba faɗa. Sai ki roki Allah, ya Allah na roƙe ka sa maganan da za mu yi da wani yau ya zama mai albarka. Ki zo ki same shi, mai gida, wallahi wasu abubuwa ne suka tsorata ni, ina roƙon ka zaman da muka yi da kai, idan da wani abu wanda na maka, wanda na sani da wanda ban sani ba, ka yafe mun. Dan Allah ka yafe. Sai kiga Allah ya taimake ki saboda sallan da kika yin nan da kaskantar da kanki nan, Allah sai ya shiga zuciyan shi, sai kiga ya dawo. Dama ke ce ai, dama ke ce ai, ka yafe ni. Dan Allah ka yafe ni, na yafe ki duniya da lahira. Ke ma ki yafe ni, na yafe ki. Sai ki yi ƙoƙari ki renewing auren. Muna ganewa? Ki renewing auren. Abubuwan da kina yi da kina da saurayin a waje ma kina zinace zinace, wallahi dawo wurin Allah ki roƙi Allah gafara da gudu. Ki dawo ki roƙi Allah. Wayannan bokayen da suka zauna nan masu mata, da za mu yi wa bokaye zanga-zanga, da za mu yi zanga-zanga mata ba, da bokaye sun daina cin abinci, wallahi sun kama sana'a. Wallahi da sun daina bokanci sun kama sana'a. Amma yau mu ne waye customers ɗinsu? Mata ne ai, mu ne customers ɗinsu, mu ne customers ɗinsu. Ai customers ɗinsu muna cin kaso 60 zuwa 70. Sauran duk garabiti ne, 'yan saura sauran 'yan su maza masu siyasa, masu wayewa da ake zuwa a kawo jariri, a kawo wane ne, ba shine ba. Mun gane wannan? Wallahi mu yi wa kawunan mu faɗa. Ki je ki mai da mijinki wawa, ya zauna, kai da mu wancan ka, wallahi ba namiji ba kenan. Yana daga miki tsawa, kina ce yalla bai, Allah baka haƙuri, ya haƙuri mai gida, ya haƙuri, ta ji ki ɗauko mun kaza, ni na ga yau kana ta mene, wallahi baka haƙuri yalla bai. Namiji kenan. An jima kuma ya jaki, ke ce kika bani haushi, kai haƙuri mai gida, bacin ran nan ba daɗi, Allah ya baka haƙuri. Maganan yana mishi daɗi. Haba yalla bai, manyan mutane ai ba sa fushi, manyan mutane ba sa fushi. Haba yalla bai, Allah ya tsara gaban ka da bayan ka yalla bai. Shugaban yi ma tuntuni minista ministoci gaya masa yalla bai, maza ba sa haka. Namiji yana ji ya isa, yana kafafa, shine miji. Amma ki mai da miji sakarai, ki mai da miji wawa. Ka ɗauke wayan nan ka je ka sauke su, ya zanto ranki a koma gari ana ta gulmanki. Kin je wurin wani, an je wani tsafi, an kama shi. Wai ana yanzu an yi aure wani kai wani amma maganin matan ma sai da aka mai da shi na tsafi. Maganin matan ma sai da muka mai da shi na tsafi. Me muka sani? Maganar estrogens ake yi.
Estrogen sake magana. Me za mu yi? Mun san ana shan fruits, ana cin pepper soup, ko ana shan abubuwa da dama. Su itacen ɓauren nan mun san dama su haka suke. Allah ya yi ɗan adam a abu huɗu, ya yi duniya abu huɗu. Temperament, zafantaka, sanyantaka, busantaka da ɗanyantaka ko? Su ne temperament. An yi kowa ya san wannan. Ba ki da lafiya, akwai abin da za ki ci, ki ji likita ya ce ci wannan. A'a, ga fruit, ga vegetable, ga wa, shi ne kawai. Lokacin da jikinki ba yana lacking protein, ki je ki ke mai purple ɗin, ki je ki ke mai purple ɗin nan, ki je, ki je. Ba ki so ki tashi kin ci skirt ko? Ki je mana, kin ci skirt. Ai skirt ɗin. Ba za ku iya cewa ba, za su iya cewa ba. Me suke faɗa? Yau nanu mana. Ko me yau nanu? Suna da tambaya, ni na san suna da tambaya. Taro babu tambaya, kaka babu tambaya, mama babu tambaya, yaya babu tambaya, kanwa babu tambaya, ya babu tambaya, jika babu? Babu? Shikenan? Babu? Tambayan mai zafi ne fa. Ana ta Fulatanci. Ina za su gani gobe da safe na bar gari. Wannan. Sallu ala nabiyil karim. To tambaya kasa fitowa. Babu? Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Ubangiji wanda ya isa mu bautata masa. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai. Ya Ubangiji mai shi wanda mu ba mu da shi. Ya Allah, kai ne Ubangijin da ka isa mu ƙasƙantar da kawunanmu zuwa gare ka. Ya Allah, ga bayinka cikin darenka, ba don mun isa ba, ba don mun iya ba. Ya Allah, ka jibinci al'amarin wa'annan bayi naka guda biyu, Sa'adatu da Hafsa. Allah ka sa su zama aure ne, ‘ya'ya ne wanda za mu yi alfahari da su. Ya Allah, muna roƙon ka zauna da su lafiya, ka musu albarka, ka mana albarka, ka yi wa auren mu albarka, ka yi wa mazajen mu albarka, ka yi wa ‘ya'yan mu albarka. Abinda ba za mu iya ba da wanda za mu iya, Allah ka iyar mana. Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka ji tausayin mu. Masifan da muka shiga da ‘ya'yan mu suka shiga nan, kidnapping, bandits, Boko Haram, sara suka, kalare, shaye-shaye, sace-sace, zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo, ƙarya, ha'inci, zalunci, hasada, jiji da kai, riya, shirka, annamimanci, gori, rowa. Ya Rabbil Izzati, ka kawo mana ƙarshen sa. Allah ka shiga zuciyarmu, ka yafe mana kurakuranmu, ka canza halayyarmu, ya Rabbil Izzati. Ya Allah, kai ka ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ya Allah, ka canza mu, ikonka ya wuce wasa. Ya Allah, ka taimake mu, ka yafe mana kurakuranmu, ya Rabbul Izzati. Ya Allah, ka ji tausayin mu. Ya Allah, ka sa mu tsira da imanin mu, ya Malikil Mulki, ya Zulal wal Ikram. Ya Allah, ka buɗa mana gabas da kudu, mai yamma da arewa, ka ba mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Sana'an da muke, Allah ka taimake mu akan halal. Allah ka raba mu da cin haram. Ya Allah, ka sa mu kyamaci duk wani laifi, mu samu zuciyar tuba zuwa gare ka. Allah ka yafe mana. Ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, muna roƙonka wannan jinkiri na daren nan, Allah ka sa ya zame mana alkhairi. Ya Allah, ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, ka karɓi ibadunmu. Musulmai ƴan uwa masu gram gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, rahama, kai haske kabarkan su. Idan namu ya zo, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kai ne Allah, Ubangijin bayi, wanda kai halitta lokacin da babu shi. Ahad samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Ubangiji mai kirki, mai bayarwa da ƙari, Ubangijin da baka gajiya, Ubangiji mai rahama, mai jin kai, Ubangiji mai kyawawan sunaye 99. Ya Allah, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilman. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ربي على صراط المستقيم.
Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Fasubhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allah ya saka da alkhairi. Walima ya yi daɗi, masha Allah.